Barka da zuwa tashar Hasken Zamani TV. Idan yau ka fara ziyartar tashar mu, ka yi mana subscribe kana ka taɓa ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka riga da ka yi mana subscribe, ka yi mana liking, comment and share. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da yau, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ina gaisuwa ga dukkanin 'yan wannan gida, wato Hasken Zamani TV. Kamar yadda da dama suke buƙatar samun nambata ko kuma samun wani group da muke tattaunawa a ciki, wanda na iya 'yan gidan Hasken Zamani TV ne. Albishirinku, akwai group da muka buɗe domin tattaunawa da kuma ba da shawarwari bisa kan abin da muke kai a cikin Hasken Zamani TV. Ga waɗanda suke buƙatar shiga cikin wannan group ɗin, zan yi magana a nan kuma sannan zan ajiye nambata. Wacce wannan ita ce za a dinga samuna, kuma ita ce wacce za a mun magana in yi adadin mutum a cikin group ɗin da muka buɗe. Ina alfahari da ku kamar yadda kuma kuke alfahari da ni. Naku BM Yakson. Namba ita ce kamar haka: 080 3747 56 60, 080 3747 5660. Ita ce lambar da za ku mun magana a WhatsApp domin in yi adding ɗinku a cikin group ɗin da muka buɗe domin ku kaɗai masoya, ‘yan uwa da abokan arziki na cikin Hasken Zamani TV. Idan ba ku manta ba, a kashi na 34, mun tsaya inda maman Adama ta kira ta suke magana. Adama, ina kika shiga ina ta kiranki baya shiga? Me ya samu Anwar? Na ga babanku ya fita yana cewa za su je neman sa. A nan ne muka tsaya, sannan kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Waɗanda suka san sun yi mana subscribe, muna buƙatar su yi mana comment, like and share. Waɗanda suka san kuma suka fara shigowa ba su yi mana subscribing ba, su dangwala mana subscribe kana su taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun ci gaban labarin da muke karantawa. Mami, ki kwantar da hankalinki, mun samu matsala ne sai bai kwana a gida ba. Da safe kuma Sa'adatu ta tashi ba ta da lafiya. Ina kiransa bai ɗauka ba, shine na kira Baffa na faɗa masa. Kuma an same shi lafiyan shi ƙalau. Mama, Jamila tana gida ne? Adaman ta faɗa a kasalance, idan ta rufe tana riƙe da kanta da hannu ɗaya. Mama da hankalinta bai kwanta ba da bayanin da Adaman ta yi mata, amma jin cewa lafiyar su ƙalau ya sa ta saki ajiyar zuciya ta ce, Tana nan, wani abu ne? Ta je ta ɗauko sinana a sikul ta kai min su su yi kwana 2. Zan ba wa Larai kayansu ta kawo musu anjima. Adama, anya kuwa lafiya kuke? Me ya faru har Anwar bai kwana a gida ba? Cewar maman, muryanta damuwa fal. Zan faɗa miki mama. Maganan ba ta waya ba ce, ke ta mana addu'a kawai mama. Adama ta faɗa muryanta na rawa dalilin hawayen da ya gangaro kan fuskarta. Ji take kamar ita ma ta koma gidan nasu, amma sanin halin babanta ba zai amince da hakan ba. Ina kan miki addu'a kam Adama, sai dai in ƙara, Allah ya daidaita tsakaninku. Kawai ta ce ta kashe wayarta. Sauke wayar Adama ta yi daga kunnenta tana cewa, Allah ya ba mu lafiya zaki ce mama, shi ne abin da muka fi buƙata a yanzu. Bayan ta koma kicin ta karasa abincin rana, tana zuba na Sa'adatu a kula wanda za ta kai mata asibiti. Bata ma yi tunanin kaiwa Anwar ba, domin da alama har yanzu bai dawo gida ba. Wanka ta yi ta tsaya a nan ban ɗakin tana sauraron body ɗinta, ko za ta ji inda yake mata ƙaiƙayi ko zafi. Amma shiru bata ji ba, ta yi amfani da auduga kusan sau uku, ko za ta ji jikinta na fitar mata da wari, nan ma normal. Scent na ‘ya mace ta shaƙa, ajiyar zuciya ta sauke tana addu'ar. Allah ya ba su lafiya dukkansu. Sannan ko da bata ji alamar tana da shi ba, ba dole ne ta je asibiti a duba ta ba, tunda ba wai dole ya yi ƙarfi a jikinta ba, kamar yadda ya yi ƙarfi a jikin Nazifa ba. Doguwar riga ta atamfa ta saka tare da hijabi, kana ta ɗauko basket na abincin ta nufi hospital ɗin da shi da niyyar kai musu. A parking space ta hango Anwar ya yi wanka ya canza kaya, tamkar ba shi ne ba. A yamutse ɗazu. Sai dai wannan ramar da ya yi tana nan a jikinsa, sai ma abin da ya ƙaru. Zuciyarta ce ta buga da ƙarfi da suka haɗa ido, amma ganin kallon rashin sabo da ya mata shi ya saka ta ƙara nadamar furta kalamanta na baya da ta yi a gare shi ɗazu. Ina za ki je? Ya doka mata tambaya. Sa'adatu zan kai wa abinci. Ta faɗa tana in'ina, ta kasa tsayawa guri ɗaya. Dalilin wawan kallon da yake aiko mata. Zan lura da wannan, saboda aikina ne. Sannan zan baki shawara, ki daina zuwa inda take gudun kar ki shafi cutar da take jikinmu.
Yana faɗin hakan ya shige motarsa ya fice daga gidan. Adama da ke tsaye a gurin kamar wacce aka rasa, ta koma cikin gidan jikinta a sanyaye, jikinta yana tsuma. Tana jin zafi sosai a ƙirjinta. Hawayen ma kasa sakowa suka yi domin maganarsa ba ƙaramin tayar mata da hankali ya yi ba. Saboda ya mugun kaɗa mata hankali. Duk abin da ya faɗa, ita ta sanya shi faɗin hakan. A sanye ta koma cikin gida, kanta na sarawa. Ta sami guri ta zauna kana ta riƙe kan nata da hannunta guda biyu. Allah ka kawo mana agaji, Allah ka mana maganin abin da ba za mu iya ba. Wannan kenan. Lokacin da Anwar ya fita daga gidan babansa, asibiti ya wuce gurin Sa'adatu. A nan ya samu har an yi test ɗin, sannan doctor da ya mata ya kira wasu doctors guda biyu manyansa, yana gwada musu abin da ya gani. Jin hakan daga bakin Abdallah ba ƙaramin tayar da hankalin Anwar ya ba. To me yake damunta da har likitoci uku ne ke dubawa? Private room da aka ajiye Sa'adatu ya shiga ya same ta kwance, idonta a rufe ana mata ƙarin ruwa. Shigowansa ya sa Karimatu gaishe shi, kana ta fice daga ɗakin ta ba su guri. Tsayawa ya yi daga bakin ƙofar bai isa gare ta ba, domin bai san ko ita ma za ta kyamace shi ba. Minti 2 da haka ta buɗe idonta. Ta saka su cikin nashi da shi ɗin, ita yake kallo. Hannu ta masa alamar ya zo, ba musu ya ƙaraso kusa da ita, ya tsaya a bakin gadon. Ya jikinki? Ya tambaye ta yana saka hannunsa cikin aljihunsa. Sa'adatu da ke kwance tana mamaki ramarsa da kuma ƙin zama kusa da ita da ya yi, ta buɗe bakinta ta ce, "Me yake faruwa da kai? Ka zo ka zauna kusa da ni." Girgiza kai Anwar ya yi, yana kallon gefe. Da sauƙi. Ta ba shi amsar tambayarsa ta ɗazu, tana mai juyar da kanta yadda za ta hango tashin fuskarsa. Saboda Adama ce ko? Ta tambaye shi hawaye na bin gefen idonta, yana shiga cikin kunnenta. Me yasa kika ce haka? Shi ma ya tso mata wata tambayar. Nothing, babu komai. Ka faɗa min da abin da yake damun ka dan Allah. Wannan karan ta haɗa da magiya a muryanta. Sai a wannan lokacin ya juyo kusa da ido. Ya ga ramar da ita ma ta yi. Sannan daga zuwan shi har ya saka ta hawaye. Mai ribarsa idan ya saka ta kuka? Ko babu soyayya tsakaninsu, ya ci a ce ya faɗa mata cutar da yake tare da ita wadda ya jawo musu. Bai kamata ya tsaya na ɓoye mata ba. Ta cancanci ta san wahalar da ya saka ta a ciki. Zama ya yi a kujeran da yake kusa da ita, ya mai da hankalinsa kanta ya ce, "Zan gaya miki komai. A nan zan baki dama ki zaɓi ci gaba da kasancewa da ni, ko kuma akasin hakan. Na yi miki alkawari duk hukuncin da kika yanke, ba zan ga laifinki ba." Tsoro ne ya cika zuciyar Sa'adatu, amma ta danne, ta nuna masa kamar maganarsa bai kaɗa mata ‘ya'yan hanjinta ba, ta ce, "Ka faɗa min, kuma ko menene ya faru, zan ci gaba da kasancewa tare da kai. Ban aure ka don in rabu da kai ba Anwar, ka gaya mini." Ki tsaya dai ki ji menene, kar ki yi saurin ɗaukan alkawari. Ya zamto kuma ba za ki iya riƙewa ba. Anan ya bata labarin komai har bidiyo ɗin Nazifa ya nuna mata. Yana karanta fuskarta. Ok, ya isa. Ko akwai wani? Ta tambaye shi tana mai kwanciya a gefenta. Yadda za ta kalle shi da kyau. Anwar da yake cikin mamaki ya ce, "Ba za ki ce za ki rabu da ni ba? Cuta ce a jikina, wacce na yaɓa miki, kuma a yanzu bana jin kaina namiji dalilin wannan cutar. Shin za ki ci gaba da zama da mutumin da ba zai iya biya miki buƙatar ki ba? Kuma ya sanya miki cuta? A yanda ka bani labari, ba kai ka jawo kanka ba, ba kai ka jawo kanka wannan cutar ba, matarka ce. Kuma ka yi iya bakin ƙoƙarinka wajen ganin ta daina, amma ba ta daina ba. Ko S kake ɗauke da shi, wallahi ba zan rabu da kai ba. Domin muna tare har abada duk rintsi duk wuya. Ka bar batun rabuwa, mu nemi magani insha Allahu za mu warke." Jin haka ya sa Anwar kamo hannunta ya dunkule shi da nashi. Kana ya yi kiss ɗinta yana cewa, "Na gode sosai Sa'adatu, na gode. Ina maman Nana?" Kamar ita ce ta kawo ni asibiti.
Anwar da har lokacin riƙe yake da hannunta, ya kame jikin shi kamar wanda ya tuno da mummunan abu. Can ya ce, "Tana gida, zan je in ji abin da doctors ɗin suka gani." Sake mishi hannu ta yi tana tunanin me ya faru tsakaninsa da Adama. Yake avoiding ɗinta, yake watsar da zancenta. Domin bayan ya bata labarin abin da ya faɗa wa su baba da kuma Adaman abin da ya faru, bai faɗa mata reaction ɗin da Adaman ta ɗauka ba. Miƙewa ya yi tsaye yana cewa, "In Karimatu ta shigo, ki tabbata ta baki abinci kin ci." Gyaɗa kai kawai ta yi, ya fice a ɗakin, Karimatu kuma ta shigo. Ofis ɗin doctors Abdullah ya nuna masa, ya kusa kai ciki bayan ya musu knocking. Gaisawa suka yi, ya samu kujera ya zauna yana tambayar su me yake damun iyalinsa. Ɗaya daga cikin doctors ɗin ne wanda kamar shi ne babba a gurin ya fara masa bayani. "Mun yi wa iyalinka test na TVUS. Saboda lokacin da aka kawo ta, tana yawan riƙe mararta. Sannan da muka duba folder ɗinta, mun ga akwai matsala. Wani daktan da ya bata magani yana tunanin matsalar bata kai haka ba. Oga, matarka ta samu cuta dalilin maganin menstrual pain da take yawan sha. Sannan ya haɗa mata da infection mai ƙarfi wanda suka haɗu suka jawo mata ovarian cancer. Amma kuma in aka tsaya aka mata magani, insha Allahu za ta samu waraka." Anwar ya fi minti 20 tare da doctors ɗin kafin ya fito jikinsa a sanyaye, ya ƙara koma ɗakin da Sa'adatun take. Ya samu ruwan har ya kusa ƙarewa. Zama ya a bakin gadon da take kwance ya ce, "Kin ci abinci?" "Tun ɗazu na gama ci." "Me doctor ɗin suka ce? Me yake damuna?" Ta ba shi amsa haɗi da tambaya tana mai gyara bargon da ke lulluɓe da ita. Anwar da bai so ta tare da hankalinta akan zancen da yake son gaya mata. Cikin idonta ya kalla, fuskar na nuna jarumta da rashin tsoro ya ce, "Maganin ciwon ciki da kike yawan sha da kuma maganin infection ɗin da ya shige ki, shi ya tari ya zame miki ovarian cancer." Duk sauri ya kamo hannunta ganin ta tsorata tana ƙoƙarin tashi daga kwancen da take. Jikinta ne ya fara rawa har akwaranta na haɗuwa da juna. Tashi tsaye da sauri ya hana ta tashi don hannunsa duka biyu ya saka ya mai da ita kwancen da yake. "Kar ki tayar da hankalinki, Sa'adatu. Cutar ba ta yi ƙarfi a jikinki ba, kuma da yardar Allah za ki samu waraka. Ki kalle ni." Ya daka mata tsawa ganin kamar bata san me take yi ba, bata san me yake faɗa ba. Daga idonta ta yi wanda tuni suka fara fitar da hawaye tana kallon shi. "Sha, it is okay. Ki ringa faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un har ki samu nutsuwa, Sa'adatu." Ya faɗa yana mai shafa mata kanta. Hakan kuma ta dinga faɗa tun muryanta baya fitowa har ya fara fitowa. Tana rintsa idonta da har lokacinsu ba su daina zubar da hawaye ba. "Mutuwa zan yi ko?" Ta tambaye shi bayan ta dawo cikin hayyacinta. Girgiza mata kai yayi yana cewa, "A'a, in dai akan cutar ce ba ta yi yawa a jikinki ba, da har za mu ce ta yaɗu a sauran sassan jikinki. Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu za ki samu sauƙi." Haka ya zauna yi ta bata baki har ta samu sauƙi a zuciyarta. Ta kuma gode wa Allah da jarabawar da take fuskanta. "You sticks." Saratu ta faɗa tana mai toshe hancinta cike da wasa. Dariya Anwar ya yi sosai wanda rabon da ya irinta tun kafin Nazifa ta dawo gidansa. Sai da ya tsagaita ya dube ta irinsa cike da santa ya ce, "Kin sa ni dariya a lokacin da bana tunanin yin hakan. Allah ya miki albarka ya kuma baki lafiya." "Amin. Amma serious kana ɗan tsami-tsami fa." Ta faɗa ita ma tana murmusawa. "Eh, na sani. 24 hours kenan fa rabona da wanka. Tun jiya da safe kafin in fita. Zan je ne wanka sai in dawo." Gyaɗa masa kai ta yi, ya yi kissing goshinta ya fita. Yana fita wasu zafafan hawaye suka sauko kan kumatunta. Fashewa ta yi da kuka har Karimatu ta shigo ta same ta a haka. Da ƙyar ta iya faɗa mata cutar da yake damunta, wanda Karimatun ma dauriya kawai ta yi ba ta yi kuka ba. Ta fara lallashinta. Wannan kenan. Anwar na isa gidansa ya ga motar Adama. Wani zogi ya ji a zuciyarsa da ya tuno rabuwarsu ɗazu. Hawaye ji sun gangaro kan kumatunsa sun zubo masa. Ya girgiza kai yana cewa a ransa, "Ba a san namiji da kuka kamar mace ba." Kallon hanyar da zai sada shi Da cikin gidan ya yi, wanda ya tabbatar Adamun shi tana ciki. Amma sanin tsoron shi da ƙyamar shi da take yi yasa ya wuce kai tsaye part ɗinsa. A kan dining ya hango kulan abinci da ta ajiye masa, wataƙila na abincin safe ne. Isa ya gurin cikinsa na bada sautin yunwa ya buɗe. Doya da ƙwai ya gani, wanda yake ɗaya daga cikin favorite food ɗinsa. Da kuma sauce na hanta da take haɗawa da shi kullum. Da azama ya zauna ya ɗiba, kana ya fara ci bayan ya wanke hannunsa a ƙaramin sink. Sai da ya je yana ƙoƙarin yin amai, sannan ya tsaya a nan hankalinsa ya kai kan flask ɗin da ke ajiye a gurin. Ɗaukowa ya yi yana murmushi, yana mai tunowa jiya ya ce ta masa kunu, da alama bayan duk abin da ya mata ta koma kuma ta haɗa masa kunun ta kawo. Allah ya biya ki da gidan aljanna ya kuma kare ki da cutar da ke jikinmu. Ya faɗa a hankali yana mayar da flask ɗin ya ajiye. Haurawa sama ya yi yana tunanin yaushe baba zai kira shi. Domin shi ma akwai abin da yake son faɗa. Dakatawa ya yi jin kamar motsi a ɗakin. Nazifa da ke sama, jin da gaske motsin ne kamar ana rufe ban ɗaki, ya sa Anwar buɗe ƙofar da sauri ya kusa kai ciki. Nazifa ya hango tsaye a ɗakin kamar wacce ta yi alwala ta fito. Wani wawan kallo ya matsa mata, wanda ba shiri ta fara neman gurin ɓuya. Amma ganin bai yi kanta ba, ya sa ta dakata tana kallon shi, jikinta har tsima yake yi. Uban me kike yi mana a gidana? Ya doka mata tsawa, yana nuna ta da yatsa, fuskarsa babu alamar rahama ko kaɗan. Shiru ta yi ta fara kuka mai sauti, lokaci ɗaya kuma ta fara ba shi haƙuri, tana haɗe hannayenta biyu. Babu haƙurin da zaki bani Nazifa, kin cuce ni, kin cuci iyalina, kuma kin cuci karan kanki. Allah shi ne shaidata. Na hana ki wannan halin tun ranar da aka kawo ki gidana. Amma kamar ƙara ziga ki nake yi, tsabar ba kya son ciwon kanki ba, balle ta wasu. Gashi abin da nake gudun har ni kaina ya zo ya shafe ni. Ni Anwar, na sake ki, na sake Nazifa, na kwance sauran igiyoyin da ke tsakanina da ke. Ya faɗa yana kallon yadda fuskarta ya canza zuwa tsananin firgici da ya ambaci saki. Wani gawurtaccen ihu ta ƙwalla, sannan ta zube a gurin, tana buga kanta a ƙasa, tana masa magiya. Kallon ta yi cike da tsana, wani gefe na zuciyarsa kuma ya ji tausayinta. Amma tuno da illan da ta yi mishi shi da iyalinsa, ya sa ya dakata, yana jin sambatun da take yi, wanda cikin shi haƙuri take bashi, wai ya rufa mata asiri kar ya sake ta. Bakin alƙalami ya riga da ya bushe tsakanina da ke, babu aure har abada Nazifa. Don haka na baki kwana ɗaya, ki fice mini daga gida. Duk abin da kika san kin mallaka a nan part ɗina, ki fitar da shi a yau. Gobe kuma insha Allahu, in Allah ya kai mu, ki kwashe sauran abin da za ki iya ɗauka, ki bar mini gidana. Furnitures kuma da sauran tarkacenki, idan na samu zama zan aiko miki da su. Saboda na baki ne halak malak. Yana faɗin hakan ya fice ya koma ɗakin Adama. Ya kwanta a kan gado, yana jin sautin kukanta. Nazifa da ke durƙushe a gurin ba ƙaramin tausayawa kanta ta yi ba, saboda ta san ita da gidan Anwar yanzu kam ta yi sallama da shi har abada. Wani roƙo, wani magiya ba zai taɓa yi mata aiki ba. Dalili kuwa shine ya riga da ya kwance duk igiyoyin da yake tsakaninsu da ita. Jin kukanta ya yi yawa kuma yana damunsa ya sa ya tashi ya shiga toilet ya yi wanka, kana ya fito ya ɗauki ƙananan kayan da zai saka. Idanunsa ne suka kai kan nighties ɗin Adama da ke jere a kusa da kayansa. Ya jawo ɗaya ya tura kanshi ciki yana shakar ƙamshin jikin. Rinse idonsa ya yi da ƙarfi ya cizge rigar daga fuskarsa ya mayar da ita inda take. Sauka ya yi zuwa falo ya ɗauki flask ɗin kunun da kwaf ɗin ya fita waje. Ya saka a bayan mota. Yana ƙoƙarin buɗe ƙofar direba ne ya je motsi a bayansa, ya juya ya hango Adamar shi ce tsaye riƙe da basket ɗin abinci a hannunta. Zagin kansa ya fara a zuciyarsa domin ganin ta kaɗai ya saka shi jin tamkar ya yi kuka. Ji ya kamar ya je ya rungume ta ya kankame ta a jikinsa ko zai samu sauƙin abin da yake damun shi da kuma abin da yake ji a zuciyarsa. Amma tunowa da ya yi da cewa ƙyamar shi take yi ya sa shi yin ƙarfin hali ya tambaye ta ina za ta je. Bayan ya ƙara sautin muryansa saboda kar ta ga alamun karaya a tattare da shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 35, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 36 domin jin yacce ta kaya.
Kar ku manta da yi mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Hasken Zamani TV. Mun gode.